Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sai har labarai daga faɗin duniya. Za mu leƙa wato jamhuriyar Nijar, ƙasar da take wato fuskantar wato takunkumai daga ƙungiyoyi kamar ta ECOWAS da kuma wato UMYAO. Sannan kuma ƙasar ta nemi wato dakarun Faransa su 1,500 su fice daga ƙasar, bayan da rukunin farko na sojojin Faransa suka fara ficewa daga wato jamhuriyar Nijar. A inda gwamnatin Faransa ta yi alkawarin cewa nan da ƙarshen shekarar nan da muke ciki, wato shekarar 2023, duka dakarunta su 1,500 za su gama ficewa daga jamhuriyar Nijar. A baya dai 'yan ƙasa sun yi zaman dirshan da kuma wato zanga-zanga a wato Escadre, shi ne ya baiwa wato gwamnatin Faransa damar sanar da janye dakarunta daga jamhuriyar Nijar, bayan da jakadanta wato Sylvain Itte ya fice daga ƙasar jamhuriyar Nijar. Mai kallo da sauraron mu, yanzu idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa Majalisar Dattawar Amurka ta ƙi amincewa da janye dakarunta daga ƙasar wato jamhuriyar Nijar. Yanzu kanin labarin kan riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Ma kafin nan, idan har wannan shi zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Majalisar Dattawan Amurka ta ƙi amincewa a janye dakarunta daga ƙasar wato jamhuriyar Nijar. Wasu 'yan majalisar dattawan Amurka sun ce ba su ga hikimar barin dakarun ƙasar fiye da 1,000 a Nijar ba, bayan ana can ana yaƙi a Gabas ta Tsakiya. Majalisar Dattawan Amurka ta yi fatali da wani ƙudiri da zai buƙaci Joe Biden, wato shugaban ƙasar wato Joe Biden, ya janye dakarunsu daga jamhuriyar Nijar bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a watan Yuli. A ƙuri'ar da suka kaɗa a kan ƙudirin, 'yan majalisa su 86 sun yi watsi da shi, yayin da 11 suka amince da shi. A watan nan ne dai Amurka ta bayyana a hukumance cewa an yi juyin mulki a Nijar, abin da ya sa ta daina baiwa ƙasar tallafi kamar yadda dokar ta ce. Sai dai jami'ai sun ce ba a buƙatar janye dakarun ƙasar daga jamhuriyar Nijar. Amurka ta daɗe da ƙulla yarjejeniyar tsaro da Nijar, inda suke yaƙi da 'yan ta'adda da ke da alaƙa da ƙungiyar wato Al-Ƙa'ida da ISIS a yankin Sahel. Akwai kimanin dakarun Amurka su 1,000 a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sanata na jam'iyyar Republican wato Rand Paul, wanda ya ɗauka ko kuma wanda ya ɗauki nauyin ƙudurin, ya dage cewa ba a bi ƙa'ida ba wajen aika sojojinsu jamhuriyar Nijar. Yana mai cewa majalisar dokoki ba ta amince da matakin ba tun da farko, abin da ke jefa wato dakarun ƙasar cikin hatsari. Tun da yanzu ana rikici a Gabas ta Tsakiya, wacce hujja muke da ita ta barin dakaru fiye da 1,000 a Nijar? Shin akwai hikima a bar dakaru sama da 1,000 a ƙasar da sojoji suka yi juyin mulki? Kamar yadda Sanata Paul ya bayyana a jawabin da ya gabatar a zauren majalisar dattawan. Sai dai Sanata Ben Cardin na jam'iyyar Democrat kuma shugaban kwamitin harkokin ƙasashen waje na majalisar ya ce za a samu gagarumin gibi a yankin Sahel idan aka janye dakarun ƙasar daga Nijar. Yana mai cewa hakan zai bai wa Rasha da ƙungiyoyin sojojin haya ta Wagner damar cin karensu babu babbaka a yankin. Ba ma mayar da hankali sosai a wannan yankin na duniya, don haka bai kamata mu nuna alamun cewa mun yi watsi da lamuran yankin ba, in ji Cardin. Tuni dai Faransa, wadda ta yi wa Nijar mulkin mallaka, ta soma janye dakarunta fiye da 1,500 daga jamhuriyar Nijar bayan dangantaka ta yi tsami a tsakaninsu sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi wa wato shugaba Muhammadu Bazoum.
A dai jamhuriyar Nijar ɗin ne dai wato za ku ji mana cewa ƙungiyoyin fafutuka na shirin maka shugaba Bola Ahmed Tinubu a gaban kotu. Ƙungiyoyin dai na zargin wasu shugabannin ƙasashen yammacin Afirka da jefa al'ummar Nijar cikin ƙangin ha'ula'i na sanadiyyar takunkuman da aka ƙaƙaba mata. A yayin da ake wato cika watanni 3 da juyin mulki da ya yi sanadin da ƙungiyar CEDEAO da UEMOA suka ƙaƙaba wa jamhuriyar Nijar jerin takunkumai, gamayyar ƙungiyoyin goyon bayan sojojin CNSP ta ƙudiri aniyar maka wasu daga cikin shugabannin ƙasashen yammacin Afirka a kotun kula da 'yancin ɗan adam da ke kare muradun al'ummomin nahiyar Afirka. Ƙungiyoyi za su ɗauki wannan mataki ne dai saboda shugabannin ƙasashen na da hannu a wahalhalun da jamhuriyar Nijar take fuskanta a halin yanzu. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu wato da takwaransa Patrice Talon na jamhuriyar Benin da wasu takwarorinsu na ƙasashen CEDEAO da ba a ambaci sunayensu ba ne gamayyar ƙungiyoyin Front wato Patriotique pour la Souveraineté ke shirin shigar da ƙararsu a gaban kotun kare haƙƙin ɗan adam da na al'ummomin Afirka wato Cour Africaine des Droits de l'Homme et des Peuples, suna zargin su da toye haƙƙin 'yan Nijar ta hanyar jerin takunkuman da ECOWAS da UEMOA suka ƙaƙaba wa ƙasar bayan da sojoji suka kifar da gwamnatin dimokuraɗiyya. Tuni dai aka fara wato yunƙurin tattara bayanan da za a gabatar wa kotun a matsayin hujjojin da ke tabbatar da cewa matakan da CEDEAO da UEMOA suka ɗauka kan Nijar suna cutar da 'yan ƙasar. A shekarar 1998 ne dai aka kafa Kotun Afirka mai kula da kare haƙƙin ɗan adam da na al'ummomi mai ofishi a birnin Arusha na ƙasar Tanzania a ƙarƙashin inuwar Ƙungiyar Tarayyar Afirka da nufin ƙarfafa matakan kare haƙƙin ɗan adam. Ƙasashe 34 ne suka yi rajista a matsayin mambobinta, sai dai daga cikinsu takwas kacal ne suka yi amanna da wato hurumin kotun. Najeriya da Benin na daga cikin ƙasashen da har yanzu ba su yi amanna da huruminta ba, abin da take nufin ba ta da wato ƙarfin gurfanar da irin waɗannan ƙasashe, in ji masana sha'anin diflomasiya.